Ƙungiyar Kwankwasiyya ta tabbatar da cewa jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2023, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yana tattaunawa da wasu jam'iyyun siyasa. Kwankwasiyya ta tabbatar da cewa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yana tattaunawa da jam'iyyun ADC da NDC. Mai magana da yawun ƙungiyar Kwankwasiyya, Mansur Kurugu, ya tabbatar da hakan ga manema labarai a ranar Litinin 23 ga watan Maris ɗin 2026. Mansur Kurugu ya bayyana cewa tattaunawar na iya kaiwa ga haɗewar waɗannan jam'iyyu na siyasa. A cewarsa, Kwankwaso da sauran shugabannin jam'iyyun ba su riga sun yanke shawarar kan wacce jam'iyya za su yi amfani da ita ba, yana mai jaddada cewa har yanzu ana tsaka da tattaunawa. Mutane irin su Seriake Dickson, Peter Obi da Seyi Makinde duk suna cikin wannan tattaunawa kuma ana samun ci gaba sosai, inji Mansur Kurugu. Sannan ya ƙara da bayanin cewa a ƙarshen tattaunawar, shugabannin za su ɗauki ko dai ADC, NDC ko kuma ma NNPP a matsayin jam'iyyar da za su yi amfani da ita. A ranar Lahadi ne Kwankwaso ya karɓi baƙuncin gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar LP a zaɓen 2023 Peter Obi, da kuma jagoran jam'iyyar NDC na ƙasa kuma sanatan Bayelsa Seriake Dickson a wani taron sallah a Kano. Duk da cewa ba su bayar da cikakkun bayanai kan ainihin dalilin ziyarar ba, masu sharhi da dama na ganin cewa hakan ba zai rasa nasaba da shirye-shiryen zaɓen shekarar 2027 ba. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.